Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Zura, kashi na 18 na marubuciya Fatima Muhammad Gurinjo, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Amsawa suka yi, ta shigo kanta a ƙasa ta nufi gaban Aliyu ta ajiye tiran hannunta. Shi kuwa Aliyu kallon ta yake yana son ganin me zai aura a gurin. Tana ɗago ido suka da ido, wani irin faɗuwar gaba ne ya riske shi. Ya ji wani abu game da ita. Har bai san lokacin da bakin shi ya furta, "Ya sa ai ba zan ƙi jinin ka ba." Wani irin farin ciki ne ya ziyarci zuciyar Ayush. Aliyu kuwa wani baki ya ji a cikin zuciyar shi. Me ya kai shi amsawa? Shi kuma haka rayuwar shi za ta kare da matan da baya so? A take kanshi ya sara sama sama yake jin godiyar da mahaifin na Ayush yake mishi. Miƙewa ya ce sai da safe, ya fice daga gidan yana jin jiri yana ɗiban shi. Da gudu Ayush ta haura ɗakin ta ta saki wani irin ihu ta faɗa kan gado. Sauka kuma ta ɗauki wayarta ta danna kira. Na kan tudu, aikinka yayi, nagode. Ya amsa zai aure ni. Wani irin dariyar bokan ya saki. Har sai da Ayush ta cire wayar da kunnenta saboda yadda yake dariya. Shegiya kafura, kin yi naki, saura na yanzu. Daga nan zan fara nawa aikin. Godiya ta mishi tukun ta ce za ta tura wa Ruki kuɗi ta kai mishi. Ta ƙara da ɗuɗɗura mishi ashar, shi kuma yana ta banka dariya. Sai da ta kira ga baki ɗaya ƙawayenta ta gaya musu. Tukun ta sa waƙa ta ƙure bolin ta hau rawa saboda murna. "Mami, kin dawo?" Mami ta ce, "I baby." Zura ta ce, "Sannu da dawowa." Mami ta mata murmushi tukun ta ce, "Yara nake ta farko a makaranta?" Zura da murmushi ta ce, "Wallahi babu damuwa. Sai dai in ce na gode wa Nasirin, na ji daɗi da aka kai ni ajinta." Mami ta mata murmushi ta ce, "To dai a dage a yi karatu." Nasirin ta ce, "Ayya, sannu mami. Ai tana da ƙoƙarin gane abu bebin taki." Mami ta ce, "To shikenan, an gode wa Allah." Ta shige ɗakinta. Tana sauka ta ga Anti Murja a falon ƙasa. Bata ƙarasa gurinta ba ta ce, "Sannu da hutawa, anti." Hararta Anti Murja ta jefa mata tare da tsaki. Zura bata ce komai ba, ta fice da nufin shiga ɓangaren Ammi. Bata tare da kowa a falon ba, ta haura tare da buɗe ɗakin Nasirin ta shige. Ganin ta ce kan gado tana kwance rigingine tana danna waya. Bata san ma an shigo ba. Duka Zura ta ɗaka mata a baya. Ihu Nasirin ta tare da miƙewa ta zauna. Harara ta banka ma Zura tare da cewa, "Zaki sani bari in kama ki." Zura ce ta mata walo tare da haihuwa kan gadon ta ce, "Wani kan Nasirin, ina sojojin gidan nan? Na ga ba su wuce biyar ba yau, kuma kwanaki na gansu da yawa." Nasirin ta ce, "Ai masu tsaron Hamma ne, bin shi suke yi idan zai zo. Wannan karan ma abin da yasa bai zo da su ba, jirgi ya bi. Shi yasa kika ga haka." Zura ta kama baki ta ce, "Yana sojan ma sai an yi tsaron shi?" Nasirin ta ce, "Lalle baki san matsayin shi ba ne." Zura ta ce, "Raba ni, bana son sani, dan ba ganewa zan ba." A tare suka sa dariya. Washe gari da safe Ammi da Abi suna zaune suna breakfast, kiran Aliyu ya shigo waya Abi. Ɗauka ya suka gaisa tukun Aliyu ya ce, "Abi, dama wata yarinya ce na gani ina so, shine nake son a nema min aurenta." Abi ya ce, "To masha Allah, ina take?" Aliyu ya ce, "'Yar gidan Abdulsamad ce." Abi ya ce, "Oh, ka ce na gida ne. Zan kira Abdulsamad ɗin za mu yi magana." Aliyu ya godiya tare da kashe wayar shi. Ami Abi ya kalla ya faɗa mata abin da suka yi da Aliyu. Ta ce, "Haba Hayati, ya za a yi Aliyu a age ɗin nan nashi a wurin mata har biyu? Kwata-kwata fa shekara 30 yake." Abi ne ya ce, "Haba Saudat, ki yi ma yaron nan adalci mana. Allah fa ya ce a yi huɗu in har za ka yi adalci. Ya ga zai iya ne shi yasa ya ce zai yi. Sannan idan yana da buƙata fa, me yarinyar nan za ta tsinana mishi?" Shiru Ammi ta idan ta ga Abi ya hau, amma bata haƙura ba, tana kan bakanta. Ita wallahi ba ta so Aliyu ya aure biyu. Za ta kira shi anjima. Kallon Abi ta ce, "Yar waye? Na ji kana cewa na gida ne." Ya ce, "Yar Abdulsamad ne abokina." Ta ce, "Hmm." Tare da miƙewa ta ce mishi, "Ni na wuce, ina da tiyata yanzu. Sai kin dawo." Bata jira me zai ce bai zai ƙara ce mata ba, kawai ta mace. Murmushi ya yi tare da girgiza kai ya ci gaba da cin abincin shi.
Salamu alaikum, in ji Salma, sai da aka amsa mata daga ciki tukun ta shiga. Bakin gado ta samu ta zauna ta ce, "Adda, ina kwana?" Mami ta ce, "Lafiya kalau Salma. Baki da case ne da safen nan?" Salma ta ce, "Iya, amma zan je can ba akwai abin da zan yi, dama ina son faɗa miki ne. Zaid ya ce yana so ya turo." Mami ta yi murmushin farin ciki ta ce, "Masha Allah. Allah na gode maka, don ma rashin lafiya na ne ya hana ki aure da wuri." Salma ta yi murmushi kawai, sai kuma mami ta sa kuka. Da sauri Salma ta ƙarasa gurinta ta ce, "Adda, lafiya?" Mami ta ce, Na san da sai na suna nan sai sun fi kowa farin ciki, karki damu, kukan farin ciki ne." Salma ta ɗan yi jim tukun ta ce, "Allah ya ji kansu ya kai haske kabarin su." Mami ta ce, "Amin. Zan yi ma Abba magana." Salma ta ce, "To bari in je in shirya sai in tafi." Kafin ta fita Zura ta shigo da sallama ta gaida su, ta ce wa Mami, "Mami, na tafi sukul." Mami ta ce, "Okay baby, ki kula." Salma ma ta mata bye bye. Zura da Salma suka fice a tare, yayin da Salma ta shige ɗakin ta, Zura kuma ta gangara ƙasa domin tafiya makaranta. Bayan kwana 2 an zo an nemi auren Salma a gurin su Abi, an bayar an saka rana nan da 1 ga wata, saboda akwai course ɗin da zai je. Course ɗin nan yana buƙatar nutsuwa, so shi da kanshi ya nemi a bari sai ya dawo sai a yi auren. Abi ya shirya akan su je su nema wa Aliyu aure, amma Ami ta tubure akan ba ta son yarinyar. Tana jin labarin rashin tarbiyyar yarinyar. Da ƙyar ya shawo kanta ta yarda, don ta ga Aliyu ya matsa a yi auren. Gani ta yi gwara a yi auren kar ya je ya lalace ya fara bin matan banza. Ita a ganin ta da gaske kawai matsuwa ya yi a yi auren. Ta bi shi da addu'a. Su Abi sun je neman auren shi ma kuma an ba su an sa date ɗin daidai da na su Salma. Duk da amaryar bata so haka ba, amma ba yanda ta iya. Zuhura kuwa da ta samu labarin ko a jikinta wai an mintsini kaura. Ko dan bata ma san ma'anar auren ba ne oho. A yayin da mami kuwa bata ji daɗi ba, saboda har ga Allah ta ɗauki Zuhura a matsayin ‘yarta ta cikinta. Tana jin yarinyar sosai a ranta. Wace uwa ce za ta so a yi ma ‘yarta kishiya haka? Haka su Nasirin ma sun yi murna za su yi biki a gidansu saboda ba a taɓa yi ba, amma ba su yi murna auren Aliyu da Ayush ba. Amma fa banda Aida da ta fi kowa farin ciki. Wasu wasa kwanaki suna juyawa suna komawa satuttuka, satuttuka na komawa kwanaki. Yau watannin Zuhura 11 da sati 2 a gidan. Ta yi wani irin kyau, fatarta ta yi wani irin murjewa, ta ƙara tsawo. Yau saura sati 2 bikinsu, gidan ya fara cika da mutane, 'yan uwa na nesa da na kusa. 'Yan uwan su mami daga Katsina su ne cike da ɓangaren mami. Ta ɓangaren Ammi kuma ƙannen mamanta ne kawai suka samu zuwa su uku. Zuhura ce ke sakkowa daga sama. Cikin jallabiya black color mai adon milk da kuma mayafinta. Ta ci kwalliya saboda Zuhura akwai son make-up. Kuma mami ta saka su ita da Nasirin a makarantar koyon kwalliya. Za su yi wata 6 kuma har sun yi sun gama. Simple make-up ta yi, ta yi kyau sosai, tana ƙara sakowa ta ɓangaren Ami direct ɗakin Nasirin ta shige. Ta samu ita ma ta gama shiri cikin jallabiyar ta red color. Ita ma ta yi kyau sosai. A tare suka fice zuwa ɗakin Ami. Ami da Mami suka samu da alamu magana mai muhimmanci suke tattaunawa. A tare suka ce, "Ami, Mami, mun tafi." Ami ta ce, "Gashi, zo ki karɓa ku kai wa maman." Wani abu ne a cikin paper bag. Ni dai ban san mene ba, Mami kuma ta ce sai kun dawo. Suka fice suna hirar su ta ƙawaye. A parking space suka taka birki, Nasirin ta ce, "Cutie, zaɓa mana motar da za mu fita a cikinta." Wata farar Mercedes Benz ta zaɓa. Nasirin ta zare ido tare da cewa, "Ke, baki san motar Hamma ba ce? Canza maza kafin yanzu ya taka ruwan cikin mu." Zuhura ta ce, "Kai Angel, to ai baya nan. Ba sai yana nan ba tukunna zai ci mutuncin mu. In dai ba za ki ba ni bari ki gani." Gurin Emmanuel ta nufa, shine in charge kuma duk wani abu na Aliyu a gidan shi yake yi. Emma, Ami ta ce ka ba mu mukullin waccan mota ɗin, ta nuno mai farar motar. Zaro key ɗin yayi ya bata. Juya ta wurin direba ɗin ta ce, "Babana, mu je ka kai mu unguwa." Ya ce, "An gama 'yan mata, mu je." Direba ɗin 'yan matan kenan, dattijo mai kamala da mutunci, sunan shi Buba, shi yasa Zuhura ke ce mishi babanta. Karɓar key ɗin yayi suka shige baya ja da niyyar fita daga gidan.
Horn suka ji daga kusa da su. Sai kuma suka ga an buɗe gate ɗin, da mugun gudu motocin suka shigo gidan. Su huɗu wani irin mahaukacin fakin suka yi tare da fitowa da gudu suka zagaye motar da yake ciki. Ɗaya daga cikinsu ne ya buɗe mishi ƙofa. Sauko da kafar shi ya cikin takalmin sojoji black color, sai kuma kafafuwan shi suka fito tare da jikin shi baki ɗaya. Ya Allah, shine abin da Zuhura ta furta a ƙasan makoshi. Sanye yake da wandon su na uniform, sai farar top ta kama shi, duk wani kwanji nashi ya fito irin na maza majiya ƙarfi. Hannun shi sanye da wani agogo, kan shi ya sha gyara. Yana fitowa idan shi ya faɗa nata da ita ma shi take kallo. A tare zuciyarsu ta buga. Shi a ɓangaren shi mamaki yake yi, dama yarinyar nan tana nan, shi ya ma manta yaushe rabon da ya ganta. Shi ya ma manta da ita kwata-kwata sai yanzu da ya ganta. Ya ga ta ƙara girma da kyau. Ita ce ta fara kauda idonta daga kan shi, zuciyarta kamar za ta fashe, tana jin wani abu na bugawa a cikin zuciyarta. Kamar ta je ta riƙe shi saboda kyan da ya mata haka ta ji. Nasirin ce ta katse mishi kallon kurillan da yake mata ta hanyar rungume shi. Tana, "Na yi missing ɗinka bro. Ka jima baka zo ba." Ɗago ta yi tare da cewa, "Ni ma haka, my angel. Ba muna waya ba?" Ta ce, "Ai waya daban, Hamma." Murmushi ya yi, a sama ya ji siririyar muryar tana cewa, "Barka da dawowa gida, Hamma." Wani abu ya ji ya tsarga mishi daga kanshi har tafin kafar shi. Ya tsinci kanshi da kasa amsa mata. Kai kawai daga mata, ita kuma ta kauda kai tare da turo ɗan ƙaramin bakinta. Tana masifa ita kaɗai a zuciyarta. Wallahi ta ba dan Nasirin ta fito ba, da ba fitowa za ta yi ba. Ya zo yana wani gyaɗa mata kai kamar kadangare tare da murguɗa baki. Sarai ya ganta, ya san kuma amsawar da bai yi ba ne sa ta ta jawo shi. Maimakon ya jawo shinta sai ya tsinci kanshi da murmushi, kuma ya ji ta burge shi. A zuciyar shi ya ce, "My baby wife." A take kuma wata zuciyar ta ce, "Kai Aliyu, me kake yi a kusa da wannan yarinyar? Ba dai wai har ka fara santa ba ne ko? In santa kake yi, ai wannan san zai ja maka raini ne." Haɗe rai ya tare da ɗaga Nasirin hannu ya juya ya nufi ɓangaren shi. Zuciyar shi na sake-sake. Mota suka koma suka fice daga gidan. Sai da suka yi nisa Nasirin ta dube ta ce, "Cutie, ya dai na kamar ranki a ɓace?" Zuhura ta kakalo murmushi ta ce, "Ba komai, bestie." A zuciyarta kuma ta ce, "Ba zan iya faɗa miki ba, Nasirin." Wata zuciyar ta ce, "To me ma zan ce mata? Na kamu da son yayanta ko kuwa? Ina, ai Aliyu ya fi ƙarfi na. Na san ba abin da zai yi da ni, wataƙila ma bai san an yi ruwan halitta ta ba. Gashi aure zai yi." Kuma Nasirin ta faɗa mata kyan yarinyar da iliminta, kuɗin mahaifinta da kuma wulakancinta. To ita baiwar Allah da bata da kowa sai mami da abba da kuma da suka maida ta yarsu ƙarfi da yaji, karatu ma ba nisa ta ba, mai Aliyu zai yi da ita? Addu'a ta fara na Allah ya cire mata san shi, dan ta san son maso wani take yi yana da kamar Ayusha, me zai yi da ita? Saboda ta kawar da tunanin da take yi ta fara jan Nasirin da hira har suka isa Shagari Phase 2, gidan Baba na Yola. Kallon Buba direba Zuhura ce ta ce, "Babana, ka jira mu, bari mu bata saƙon mu fito, ka kai mu gidan su Muhsina." Ya ce, "To yata, sai kun fito." Suka shige ciki, Zuhura ce a gaba ta fara waƙa tun daga ƙofar falon. Tana cewa, "'Yar tsohuwa mai ɗan koko, Allah ya kashe ki mu ci gumba." Nasirin na taya ta, mama ce ta fito tana cewa, "Jairan yara, Allah ya kaku kenan. Kukan da 'yan biyu ne da mamanku ta gudu ta bar gidan babanku." A tare suka sa dariya, Zura ta ce, "Yanzu wannan tsohuwar haka zaki ce? Wato kina mana bakin cikin cin gumba shi yasa ba za ki mutu ba ko?" Tsaki mama ta yi ta ce, "To ina nan ba zan mutu ba balle ki samu gumbaci, sai dai mahaifiyarki ce za ta mutu ko babanki." Turo baki ta ce, "Tsohuwa, ki kiyayi bakinki, idan mamina da abbana ba za su mutu ba sai sun ga tattaɓa kunnen su ehe." Nasirin sai dariya take, mama za ta yi magana, Nasirin ta sauri ta ce, "Kin ga mama, kayan fitar biki ne mami da ammi suka ce mu kawo miki. Musun kuɗin nan in kuka fara ba karewa ke ba, gashi Buba direba na jiran mu." Washe baki mama ta ce, "Allahu akbar. Surka ta gari, Allah ya musu albarka ya ba su mai musu wayannan surukan nawa. Ya raba su da surukansu na zamani lafiya." Zuhura ta ce, "Amin, ba dan halinki ba." Harara mama ta zabga mata na wasa tukun ta ce, "Ban da lokacin ki yanzu yarinya, amma zan yi lokacin ki, karki damu." Fito da kayan ta fara. Super ce Holland da kuma tsadaddun leshika guda biyu.
Kayan a ɗinke suke irin ɗinkin da tsofaffi suke so, da takalma kala uku, sai jaka biyu irin ta tsofaffi, da mayafuka guda huɗu manya. Kowane kaya da mayafin shi, sai na baba gizina masu tsada guda uku, ɗinkakku ciki da babbar riga blue and white da kuma ash kala, takalman su har da hulunan su. Baba ne ya fito daga ɗaki yana cewa, "Muryar wa nake ji kamar na uwata?" Nasirin ta ce, "Ni ce baba, ina yini?" Ya ce, "Lafiya ƙalau uwata, ya kike?" Ta ce, "Lafiya lau." Ya dubi Zuhura da ta turo baki ya dariya tare da cewa, "Amarya ta kau da kai kuma aka yi?" Kau da kanta ƙara yi tana turo baki ta ce, "Ba wani, wato wannan tsohuwar ita ka fara gani ko?" Nasirin ta ce, "Ke ko idan mahaifi na guri ina ake ta mata?" Ƙara tura baki ta yi, baba ya ce, "Gaya mata dai uwata, na gama kaman faɗan kishiyoyi ake yi a nan ko?" Nasirin ta ce, "Wallahi ko baba, tunda muka zo suka baje kolin kishin su." Dariya suka yi su duka. Zuhura ta gaida baba, yayin da mama kuma ta nuna wa baba kayan da su mami suka aiko musu da shi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.